Wai mutanen Ghana ba su yi karatu ba. Kai ne dai jaki daƙiƙi balidi wanda bai karatu ba. Amma mu mun sani akwai manya-manyan malamai jigajigai wanda ba mu ba mu kai mu nemi albarkan ƙurar takalminsu ba, suna nan a Ghana, manya-manyan malamai wanda in suna nan ko motsi ba mu iya yi, ko daga kai ba ma iya yi, suna nan da yawa. Kai ne da yake baka da albarka, baka ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa mutanen ƙasan ba, kake rainawa, kake cewa ba su san addini ba. Zuwa na Ghana ba yana gwada mutanen Ghana sun gaza ba ne. Mu ba mu ɗauki musulunci yana da border ba, musulunci bai da boundaries. A guri na, da musulmin Ghana da musulmin Kamaru da musulmin Najeriya da musulmin America duka ɗaya ne. Idan an yi wani abu na musulunci a America, aka taɓa musulmi ɗaya, an taɓa ni. Ban ɗauka musulunci yana da ƙasa ba. Al'ardu kulluha ardullahi, duk ƙasa ƙasan Allah ne. Wa nahnu ibadullahi, mu kuma bayin Allah ne. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mun miƙa wa Allah kai. Dukkan ƙasa ɗaya ne. Tashi na daga Najeriya in tafi Ghana ba yana gwada cewa wai mutanen Ghana sun gaza ko sun yi wani abu ba, abadan, hasha wa kalla. Bal wallahi muna jin ni'aluhum ala ru'usina. Mun je yanzu misali kamar irin waɗannan su Chief Imam da muka ziyarce su, irin su Sheikh Abdul Wadud da sauran shehunanmu gaba.